Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, mun sake saduwa da kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, yau za mu nuna muku manya-manyan hanyoyin, ko in ce hanyoyin da suka fi sauƙi da kuma trending wajen samun kuɗi a online. Insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu kawo wasu daga cikin hanyoyi wanda aka fi samun kuɗi a online da su, da kuma yanda ake ƙoƙarin da mutum strategies ɗin da zai bi ya samu wannan hanya. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin bidiyon. Amma kafin nan, ɗan uwa, idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel, muna fatan ka yi mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda YouTube za su samu damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je ga cikin bidiyon. Yauwa, to ‘yan uwa, da farko dai kamar yadda kuka sani, maganar gaskiya yanzu online ya zama kuɗaɗe suna nan, ko in ce online ya zama nan ne inda kuɗaɗe suke. Duk wanda ka tambaya ya gaya ma gaskiya, to zai gaya ma gaskiya. In dai kuɗi kake so, tafi online. Online ne zai baka damar da za ka yi abu ba tare da kowa ya ganka ba, ma'ana ba tare da ka fita ka sha wahala ba. Kawai dai kai dai kana buƙatar kayan aiki ne, kana buƙatar jari, kana buƙatar kwamfuta, waya, network da sauran kayayyakin amfani, wanda ya danganta ne da irin wane business ka ɗauka na online wanda za ka yi. To da farko dai, kamar yadda kuka sani, akwai Facebook monetization. Ana samun kuɗi da Facebook, amma ba lallai kowa ya sani ba. Tabbas za ka iya samun kuɗi, a yanzu ma sun ƙara bunƙasa abin. Facebook za ka iya samun kuɗi ta hanyar profile ɗinka. Idan ka cika ƙa'idojinsu za ka samu kuɗi. A da can an san page ne yake samun kuɗi, amma yanzu sun haɗa da profile, inda za ka mai da Facebook ɗinka professional mode. Sannan idan ka cika matakan sharuɗan, ka fara samun kuɗi ta hanyar posting videos da kake yi wa a profile ɗin naka. Haka ma page shi ma idan ka cika matakan, to shi ma za ka zamana ka kai matakin da za su ringa biyan ka duk bidiyon da ka ɗora da duk mutanen da suka gani da abin nan. Wannan duk abin da yake janyo wannan ta hanyar saka talla. Idan ka ɗora bidiyo, za a saka talla farkon sa, duk tallan da saka a ciki shine zai baka damar samun kuɗi da wannan content ɗin naka da ka ɗora, ma'ana bidiyon. Da yadda adadin mutanen da suka buɗe, adadin abin da za ka samu, da rating da komai za su nuna ma. To kamar a ɓangaren page, har yanzu wannan ƙa'ida tana nan, ana buƙatar ka samu likes, ma'ana followers guda 10,000, sannan ya zamana a ce kana yawan ɗora videos da sauran abubuwan da ya shafi dai abubuwan da kake yi mu'amala da su a Facebook. Haka na ɓangaren profile, a yanzu dai sanarwar da muka fitar daga mutum 300 zuwa 50,000, duk wanda ya following ɗin na ya follow, ya zamana kana da followers daga nan zuwa sama. To hanya ta biyu, wannan iya Facebook kenan. A gurguje za mu yi saboda kowanne zaman kansa yake. Idan za a yi bidiyo a kai, to ɗaukowa za a yi a nuna shi practically yanda mutum zai yi abu. Amma idan aka ce za a tsaya duka a haɗe, to bidiyon zai yi nauyi sosai, ya ja lokaci. To ba tare da ɓata lokaci mu je na gaba, ma'ana Instagram. Ana samun kuɗi da Instagram shi ma idan ka tara followers da yawa. Shi ma in Allah ya yarda za mu zo bidiyo a kansa. Ana samun kuɗi da TikTok, shi ma kana da mabiya da yawa. Haka na Twitter, in kana da mabiya da yawa, ka cika sharuɗansu, su ma za su fara biyan ka. To nan ɓangaren social media monetization kenan. To muka tsallaka, akwai kamar wannan harkar YouTube, ma'ana yadda aka rinka creating videos kana ɗora a YouTube. Su ma suna da ƙa'idojin su. Na farko, sai kana da mutane da suka subscribe channel ɗinka mutum 1,000, sannan ka samu public watch hours, ma'ana wanda suka yi kallon channel ɗinka na awa 4,000. To ka cika sharuɗan YouTube kenan. To daga nan bayan ka cika wannan matakan, to duk bidiyon da ka ɗora za a ringa saka talla, za kuma a ringa biyan ka da zarar duk wanda suka gani, iya adadin views ɗinka, iya adadin abin da aka samu. To na gaba dai online kenan. Na gaba shi kuma online, ɓangaren online, yanda aka ringa aiki ana biyan ka shi kuma, ma'ana can wasu za ka yi aiki su biya ka. Akwai abubuwa da dama.
Masu sauran ciki kamar graphic, wannan graphic design, ma'ana za ka riƙa create logo, banners da abubuwa, template, banners da abun nan na online, amma ko ma na zahirin yadda za ka create profile ɗinka ya zama kana tallata kai graphic designer ne, kana creating ɗin logo, banners da sauran abubuwa, domin duk a ya zama an ce an san ka. Sannan akwai yan abubuwan, bari dai gani in jero. Na farko akwai za ka iya yin typing online a biya ka, za ka iya, ma'ana za ka iya ringa ɗora photos idan an karɓa a biya ka, za ka iya rubuta labari ka ɗora shi a biya ka. Waɗannan duk website ne inda ake yin wannan, kowanne zaman kansa yake. Za mu kasu duk insha Allah a bidiyon mu na gaba, duk za mu kasu ɗaya bayan ɗaya. Akwai inda aka yi survey a biya ka, ma'ana irin tambayoyi da amsoshi da kuma experience ɗinka da aka bayar akan maƙala da ake tambayar ka, shi ma za ka biya ka. Akwai inda abubuwa da iri-iri ne, suna da yawa, ba su faɗi ba, dole sai dai kai tsaye a ɗauko ɗaya bayan ɗaya kowanne a mai bidiyo yanda kowa zai fahimci abu. Amma idan ana gaya wani yanzu ba lallai ya fuskanta ba. Amma insha Allah in dai kana bibiya ta wannan channel, insha Allah ɗaya bayan ɗaya duk zan ringa kawo waɗannan abubuwa wanda za ka yi ka amfana ka samu na kashewa. In muka dawo ɓangaren cryptocurrency, shi ma cryptocurrency kakai tunanin kawai siye da siyar coin nan ake samun kuɗi, a'a. Akwai staking, akwai providing liquidity, akwai selling NFTs, akwai staking da sauransu, su ma da yawa. Kowanne mai zaman kansa ne, wani bidiyo ɗaya ma ba zai yi ba a yi bayaninsa a bidiyo ɗaya, sai an rarraba. To kai dai yanzu abin da kake buƙata, ɗan uwa, domin ready ka fara waɗannan abubuwa shine ya zama kana da waya mai good network da space sosai da kuma sauri wanda ba ta nauyi. Ya zama kana da waɗannan. To idan kana da su, insha Allah za ka yi making money online. Insha Allah ka tanadi waɗannan, sannan jarinka ko ya ne, saboda ko iya datar da aka ringa sa ba a banza take ba. Insha Allah bidiyon mu na gaba zai fara kawo hanya da za a bi a samu kuɗi ta hanyar survey ko ta hanyar typing ko ta hanyar, duk da mun akwai bidiyo na ƙwaya ɗaya da na yi akan typing data entry. In ka duba baya za ka ga bidiyon, ka shiga channel ɗina ka janyo bidiyoyin da na ɗora, za ka gan shi inda mutum zai typing online a biya shi. Wannan site ɗin legit ne, ba ma iya typing ba, har da survey da watching videos da sauran abubuwa duk za ka iya yi ka samu kuɗaɗe a ciki, amma ba wai kuɗaɗe na gaske na mahaukata ba. Sannan jan hankali guda ɗaya da nake son mutanen mu su gane, ba zai taɓa yiwuwa haka kurin ka ce ka samu kuɗi a banza ba. Duk inda ya ga an ce wannan waje ne na samun kuɗi, su ma waɗanda suka ƙirƙiri gun su ma kuɗin suke nema. To amma me abin da za su karɓa daga gunka shi ne zai zama musu kuɗi. Kaga kenan kai kana neman kuɗi, suna neman kuɗi, dole a zama tit for tat. To amma ba zai yiwu a ce wai kawai dan ka ji an ce can ana harka ana samun kuɗi kaza, amma kuma rating ɗin kuɗin ba shi da yawa ba. A za ka yi kaza ne za ka samu dala 1 ko kuma rabin dala. Sai ka ji mutum ya raina, wai shi ya yi mai kaɗan, ba zai tsaya can. To kuma sai ka ji yana yin complain ɗin bai taɓa samun wani abu a online. To akan me, a wane dalili za ka faɗi haka bayan gashi abin da kake? Duk wani abu da ka sani dole da kaɗan kaɗan zai fara. Me Bahaushe ce, da yayyafi kogi kan taru. To kai ma dole haka ka bi kaɗan kaɗan. Idan ka riƙe wannan, wata rana sai ka ga kana ɗiban manya-manyan kuɗaɗe. Kamar YouTube ɗin nan, mu ba da misali, ni yanzu ba gashi ba ƙaramar channel ce, a yanzu haka ina da subscribers guda 9. In na ɗora bidiyo mutane da yawa sun kalla ya zama na 15 haka, kaga farkon ta ne. Amma yanzu Allah da Allah ya dubi nan gaba abin ya karɓu, to za ga kuma ana ta samun improvement, ana samun movement forwarding, ana yin gaba. In ka duba duk channel, duk wani YouTuber da aka tambaya, masu manya-manyan channel ɗin nan, ka tambaye su ka je ka ce yau idan girman Allah tashi ɗaya ka buɗe channel a cikin kwana ɗaya ko 5 ko sati ka kai adadin da ake buƙata na watch time hours da subscribers da masu kallo aka fara biyan ka, zai ce ma a'a. Wani sai ya gama sai da yayi uwa zai ransa zai fita akan monetization ɗinsa, sannan ya yi succeeding ya kai ga nasara. To haka take, nasara ba ta zuwa ta sauƙi, dole sai ka wahala. Wannan abun ne sa ni ma idan na tuna da wannan sai ƙara min ƙarfin gwiwa. Da Idan na yi yunƙurin ajiya kuma, sai in ƙara tuna da wannan cewa ba ko wanda suka gabace ni ga yanda suka yi. To daɗin ya zama kana da mentors kenan, kuma kana researching sosai, kana da wanda suka san irin wannan, kana tambaye su. To yanzu insha Allah, ɗan uwa, kan na cika ku da surutu, insha Allah karo na gaba zan fara kawo videos akan yadda za a yi a samu kuɗi da kuma hanyar da gurin. Yawwa, insha Allah ta yiwu mu fara nuna yadda za ka samu kuɗi da Facebook, ta yiwu da TikTok za mu nuna, ta yiwu Instagram ne ko Twitter, duk wanda ya zo, ko kuma online surveys ne, ko kuma online typing ne, ko kuma online watch house ne, watch wannan watch videos ne, wanda aka kalli bidiyo a biya, ko wanda aka uploading photos, ko wanda aka rubuta labari a biya ka wanda ya karɓu. To kai dai ka zama kana bin mu, kuma kai mana subscribe dan Allah, kai mana liking wannan bidiyo, idan ta kama ai comment. Hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen zage dantse wajen nemo ingantattun abubuwa muna kawo muku insha Allah. Insha Allah yanzu dai kowane bidiyo zai iya zuwa a nan gaba kaɗan insha Allah, amma ba na ce ga akan abin da zai zo ba. Ku dai kawai ku mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora YouTube za su sanar da ku ƙararran kaɗagal. Na gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.